'Yar aljan.
Bisa yarjejeniya da taimako na alkawarin juna da taimakawa junanmu da muka yi yasa na kawo maka wannan zance. Duk cikin jinsinmu babu wanda za su iya yi mana wannan aikin face Gimbiya Rihama, ita za ta mana wannan aikin kuma ya tabbata aikinmu ya je daidai. A wannan matsincin dole ne sai mun tabbatar da haka, sai mun yi haɗin gwiwa bisa yarjejeniyar juna da juna.
Ka san ɗan nan nasa da yake ba su kariya baya raye?
Wannan ba damuwan mu ba ne, ka sani yana da iyalai musamman har da 'ya'ya biyu. Da haka babban ɗansa muke so, Bashir muke so.
Ba damuwa, za mu aiwatar kamar yadda kuke so.
Nuna godiya mai dama. Da fatan mu ma za mu saka muku a duk lokacin da kuka buƙaci mu saka muku da wannan aikin.
Ni ma godiya nake.
'Yar malam ko 'yar aljan, 'yar malam ko 'yar aljan.
Barka da zuwa liman. Barka da zuwa liman. An gaida waziri.
An gaishe da sarki.
An gaida waziri.
An gaishe.
Allah shi kara wa sarki lafiya. Allah shi kara wa sarki lafiya.
Waziri.
Allah ya taimake ka.
Dalilin da yasa na sa kira mun liman.
Allah ya taimake ka.
Akwai wasu abubuwa suke faruwa a wannan garin.
Allah ya taimake ka.
Wanda gaskiya ni ban gane su ba. Sai mu waye gari mu ga ba mutum ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Wannan ibtila'i da ke faɗa mana. Shi sa a kira mun malam liman. Yanzu me mafitan wannan al'amari, malam liman?
Allah rufa asirinka. Wannan lamura dai ba zan ce eh ba, ba zan ce a'a ba. To amma idan ka ga irin wannan yana faruwa, Allah rufa asirinka. Idan yawan sabon Allah ya yi yawa, to akan samu irin wannan lamari. Duk lokacin da aka ce maka zunace-zunace ta yi yawa.
Inna lillahi.
Luwaɗi ya yi yawa. Maɗigo ya yi yawa. Ga tsafe-tsafe da shauransu.
Manya-manyan laifuka in suka yi yawa shine ake samo irin wannan matsaloli.
Yanzu waziri, me mafitan wannan al'amari?
Allah ya taimaki sarki. Ai mu tun iyaye da kakanni a wannan gari namu, tun lokacin da aka karɓi musulunci, irin wa'annan alkaba'irai da suke ta faruwa a garin nan, ko da a ɓoye ne, ba a yin su a garin nan. Allah ya taimake ka.
To, shi wannan mafita, ta yaya za a samu wannan mafita? Malama.
A iya bincike na da na yi, Allah rufa asirinka, akwai wani bawan Allah matsinci ne da ya taso daga garin ƙale-ƙale, ake ce da shi Bahu.
Ba laifi ba, alkhairi ake buƙata a manufa.
Larai! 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 Larai!
Kake aiki haka?
Ai abin ne sai a hankali, ina ƙoƙarin da in gama gyaran nan ne, shi yasa nake son mu wata ɗan shawara. Larai. Saurare ni da kyau. So nake gobe mu fita mu bar garin nan, za mu fita cirani. Dalilin haka shine idan kika lura da garin nan, duka ƙorama-ƙoraman nan duk sun riga sun kafe, kuma ba abin da muka gada banda kamun kifi. Ina son za mu bar garin nan mu je kogin shatale-tale don mu je kin ga hankalin mu kwance, duk ƙoraman garin nan ya riga ya bushe. Sai shi sa nake son gobe ki shirya don mu tattara mu yi gaba.
Gaskiya mai gida, ni ban yarda da wannan tafiyan taka ba. To tun da rafin mu ta kafe, me zai hana mu kama sana'ar noma? Tun da noma akwai arziki cikinta. Ka gani hakan da muka yi ya fi kyau.
Larai, kamar da nace ki saurare ni, ba abin da na gada tun iyaye da kakanni sai wannan aiki. Ban gaji gona ba, abin da na gada kenan kamun kifi. Ki tattara ina ki naki mu gangara mu tafi. Idan ko ba za ki iya tafiya ba, ni zan tattara ina ina in kama hanya na inji. In kika gama tunanin ki kya biyo ni.
Ba komai, ni da ma shawara na baka. Tun da ka ce haka ba komai, insha Allahu zan je na yi shiri sai mu tafi.
Da asalatu sai mu kama hanya. Dan da ake cewa da zafi zafi akan daki ƙarfe. Ko ba ki gane ba? Je ki fara shirya.
To shikenan.
'Yar malam ko 'yar aljan.
Kai, Larai.
Na'am malam.
Lallai da arziki a garin. Ko ga ruwan nan da muka wuto kin san cewa akwai arziki. To ina ganin za mu yada zango a nan.
To malam.
Idan muka huta Sai na je na samu sarkin ruwa mu nemi izini. Nan za mu zauna.
Shikenan.
‘Yar malam ko ‘yar aljan.
Wata fansa tana ta ci a can cikin zuciya, washin ya za a kai gaci? Akwai ayar tambaya, lalle akwai sarƙaƙiya cikin wanga lamari. Ana dara ga dare yayi, ya za a yi?
Gafaran mu dai. A'a.
Barka da shigowa.
Sarkin ruwa.
Ya aka yi ne?
Lafiya lau. Ya gari?
Lafiya kalau.
Ya aiki? Kai sannu sannu.
Amma ka ci tafiya ba.
Kai ba laifi.
Sannu ka ji.
Kai sannu sannu. Yawa.
Wa kake ma sunanka?
Sunana Baho.
To, Malam Baho, me yake tafe da kai?
Eh to abin da ke tafe da ni dan na duba gida sannan aka ce mai ɗaki ta ce kana nan gefen. Shi yasa na gangaro nan na same ka. Abin da ke tafe da ni shine saboda ka san idan ka shigo gari mun shigo neman arziki ne kuma mun ga arziki kuma mun je ruwan nan mun ga akwai arziki cikinta. Yawwa to shi yasa muka ce to idan ka shigo gari aka ce a daki a duka in ka ga kowa da tsumma to kai ma ka ɗauki igiya kai ma ka ɗaura. To shi yasa muka ce to baya da za a mu shiga ruwan nan sai mun zo mun nemi izini. To abin da ya kawo ni kenan.
Baho kake?
Na'am.
Baho, wannan ruwa da kake gani akwai larura da yawa da dama da suka hana mu amfani da wannan ruwa. Wato wannan ruwa ya kai kimanin shekaru 10 zuwa 13 ba ma yin amfani da shi. Iya kadai abin da muke yi kawai shine muna iya ɗiban ruwan mu zo mu yi wanka mu yi wanki da kuma 'yan wanke-wanke. Abin da muke da wannan ruwan kenan kadai.
Matsayinka na sarkin ruwa, to me kai wani mataki ka ɗauka akan haka?
Ai bahun wannan ruwan babu abin da zan iya yi a kai saboda akwai manya-manyan iskokai da aljanu a cikin ruwan kuma sun fi ƙarfi na.
Babu damuwa. Tunda har mun zo za mu shiga wurin nan kuma mu nemi arziki a cikinta, mu dai abin da kawai muke nema ka ba mu izini.
Wannan ruwan fa kace baka dama zaka shiga. Amma ina fatan ka ji bayanin ne maka.
Oh, sosai kai, ni na ji ai. Eh, amma kuma abin da nake so da kai, wannan maganar daga ni sai kai. Yawa ka bata inda muka yi. In Allah ya taimake mu za mu shiga cikin ruwan nan.
Shikenan.
Mu ɗibi arziki a cikin shi.
Allah taimake mu.
Amin.
Ai abin da muke so kenan.
Wannan ko shakka ba.
Allah taimake. An maka izini.
Allah ya taimake.
Ko 'yar aljan.
Kamfanin nishadantarwa na Isassu Nigeria Limited tare da haɗin gwiwar gidan rediyo da talabijin na jihar Nasarawa NBS Lafiya ke gabatar da shirin wasan kwaikwayo mai suna Mahanga, shirin da aka tsara domin kawo sauyi tare da gyara matsaloli da ake fuskanta tsakanin al'umma.
Duba, ni 30,000 nake da shi.
Kana cutar da mu.
Shirin Mahanga na da manufar canza tunanin mutane akan irin tarbiyya da ya kamata a baiwa yara da kuma irin ɗabi'u da ya kamata a gina su a kai, tare da samar da yanayi mai kyau domin renon yara a matsayinsu na manyan gobe su tashi su zama abin alfahari a tsakanin al'umma. 'Yan wasa a cikin shirin sun haɗa da Magaji Mijin Yawa da Muktar Muhammad Kuliya da Hajiya Fatima da Musa Abubakar Mandiyata da Faruk Isa Malam Baki da Suleiman Isa Baban Tiritiri da kuma Aisha Ilyasu da dai sauransu.
Kuɗin da suka kawo insha Allahu ni zan cinye shi. 11,000 nake so ka bani. Ai ka min hanya da zan ci kuɗi. Ka min hanya.
Wani ɗan sunna ne ko kuma cikin shege aka yi aka same ni?
Zuba miki mari.
Kamare ni.
Ashe kana da kuɗin da zaka kai ƴarka makaranta?
Rubuta labari da tsarawa Umar Abdullahi Moyi, shirya shirin Salisu Isassu, sannan ba da umarni Muktar Muhammad Kuliya. Shirin Mahanga zai riƙa zuwa muku ne a duk ranar Juma'a da ƙarfe 10:30 na dare. Kada ku bari a baku labari.
Ko 'yar aljan.
Baho, me ke tafi da ke?
Zibabu ya kare ka kuma ya
Baho, me kuma ya dawo da kai?
Abin da ya sa ka na dawo, ka san kowane aljani da inda ake samun sa. Musamman wannan sarkin, ina zan same shi?
Baho, a yanzu dai rana ta yi ƙasa. Ba za ka same shi a wannan babbar kogin ba. Sai dai za ka iya samun sa a wannan ƙaramin rafin da ke gabas. In kuma baka same su a gun ba, akwai itatuwan nan yana nan dab da itatuwan.
Zibabu ya kare ka, sannan ni kuma ya taimake ni.
Yanzu za ka iya tafiya kafin rana ta faɗi.
Na gode.
‘Yar malam, ‘yar malam ko ‘yar aljan.
Lallai wannan bakon da karambani yake. Bai san wannan babban aljannin ba ne. Ni dai kam ina ruwana. Idan yayi nasara tamu ce. In kuma bai nasara ba, wannan shi ta shafa. Zibabu, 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 zibabu.
Baba Buba Zuzu, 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 Baba Buba Zuzu.
Kai biladama! Me ya kawo ka kuma me kake buƙata?
Sarkin aljannun duk duniya. Na miƙa gaisuwa ta a gare ka.
Mun amsa gaisuwar ka, faɗi abin da ya kawo ka nan wajen kawai kai bayani.
Abin da ya kawo ni shine ina neman izini ne dan na kama kifi a wannan.
Kai! Sarkin ruwa bai faɗa maka ba ne babu wani wanda zai kuma kama kifi a nan kogin? Ko zo kanka kai kawai.
Ya faɗa min. Idan da wani abin da kake buƙata a wurina, ka faɗa min zan
Kai! Zan faɗa maka. Abin da muke so kuma idan muka faɗa ba a canzawa.
Na yi maka alƙawari. Ko ma menene ka gaya min zan iya.
Za mu faɗa maka. Gobe war haka. Ka kawo ɗan kanan bakin kogin ka ije mana shi. Za mu buɗe maka ruwa ya adadin lokacin da za ka yi.
Mene?
Kai!
Mene?
Haka muka faɗa.
Ɗana kuma? A ka faɗa duk wani abu zan iya.
Haka muke so. Ba canji ɗanka za ka kawo mana ko ka so ko ba ka so. Kuma idan ka canza, ka jawa dukkanin al'umman wannan wajen fitina baki ɗaya. Duk shekarun da muka kai da duk faɗin duniya za mu bi ku don ɗaukan fansa.
Kai suna. Ɗana kuma? Gaskiya sai dai wani abun daban.
‘Yar malam, ‘yar malam ko ‘yar aljan.
Ɗakin ruwa. Ɗakin ruwa. Ɗakin ruwa. Ashe kai mutumin banza ne?
Wai ta ya za a yi ka samun kai a gida kawai babu salama babu kwankwasa?
Ina zancen wani kwankwasa, ina zancen wani sallama a lamarin nan. Kai dama ka san da wannan matsalar ba za ka gaya min ba? Ka san da wannan damuwan ka so ka karasa ni?
Ni fa ka zo ka gwada mun cewa ka fi ni sanin komai a matsayina na sarkin ruwa na wannan gari. Shi yasa na ƙyale ka ka je ka yi. In za ka iya, bismillah. Ka ce arziki ka zo nema mana.
Ce ka je ka nemo arzikin ka zo da ita. To me kuma?
Aradu, idan in dai har dande ne ba da ɗana ne, na gwammace ma ba da raina. Ji wani zance nan wurin. In ba da ɗana akan wani dalili?
Kar ka bayar.
Ba zan bayar ba.
Ko ka ba da ɗanka ko kar ka ba da ɗanka, wannan kai ta shafa. Amma dole za ka bayar.
Sarkin ruwa, in dai akan ɗana ne, in dai dan na ba da ɗana ne, to na gwammace kai ko da ma in rasa raina ne, wallahi na gwamma in ba da raina. Amma in dai in ba da ɗana ne, wallahi ba zan bayar ba.
Gaskiya ne.
Wani ra'ayi ne wannan?
Za ka kuwa ba da ran naka, za ka gwammace kiɗi da karatu.
Ni ba zan bayar ba.
Shikenan. Za ka ba da ɗanka ba? Za ka kuwa gwammace kiɗi da karatu wallahi.
Wutar fansa tana ta ci a can cikin zuciya,